Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Alhamis 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
To Hafiz, shugaban Amurka Joe Biden ya bambanta shirin sa na tattalin arziki da na 'yan Republicans da ke goyon bayan tsarin tsohon shugaban kasa Donald Trump a yayin da yake shirye-shiryen neman sake zaɓensa a shekara ta 2024. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila da Hamas da su faɗaɗa shirin tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Yunkurin Turkiyya na faɗaɗa tasirin ta a tsakiyar Asiya na cin karo da manufofin Rasha, wanda manazarta suka ce zai iya haifar da wata maslaha tsakanin Ankara da Washington.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta yi alwashin mai da hankali kacukan kan shawarar hanyoyin magance kalubalen tsaro da ke addabar yankin.
To idan muka ɗauki tsaro kaɗai muka tasa shi a gaba, muka ce shi muke so a kawo arewacin Najeriya, ina ganin cewa ƙungiyar bata gaza ba.
Za a ji cewa al'ummomin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Najeriya na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin an buɗe kan iyakar ƙasar Nijar tare da janye takunkumin da aka kakaba mata.
Mu da muke talakawa tsakanin Nijar da Najeriya mu ta shafa. Shi yasa muke kira shugaban kasa na mulkin soja Tchiani ya sassauta, ya kuwa sassauto a zuwa haɗuwa a samu a sasanta.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali da Alheri Grace Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Yayin da yake shirye-shiryen neman sake zabensa a shekara ta 2024, a jiya Laraba shugaban Amurka Joe Biden ya yi tsokaci kan shirinsa na tattalin arziki da aka yi wa lakabi da Bidenomics. Yana mai bambanta manufarsa ta gina tattalin arziki daga ƙasa har zuwa sama da tsakiya da na 'yan Republicans da ke goyon bayan tsarin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na Make America Great Again. Biden ya kare sa hannu kan dokokin da gwamnatinsa ta yi na watsar da farmakin nasu, ciki har da dokar sauyin yanayi da makamashi ta shekara ta 2022 da aka fi sani da dokar rage tsadar kayayyaki, da kuma dokar kula da kiwon lafiya ta Obama wacce ta faɗaɗa damar samun inshorar kiwon lafiya. Shugaban majalisar wakilai Mike Johnson da Donald Trump da kuma 'yan jam'iyyar Republican a majalisar sun himmatu wajen kare rage yawan haraji ga waɗanda ke sama, kuma za su ci gaba da adawa da saka hannun jari a cikin duk waɗannan shirye-shiryen da ke taimakawa mutane, ko a fannin ilimi ko kiwon lafiya ko wani abu, a cewar Biden a cikin jawabin da ya yi a CS Wind, wata babbar masana'anta a Pueblo ta jihar Colorado. Pueblo na cikin gundumar majalisar da Lauren Boebert take wakilta, wadda ke goyon bayan Trump kuma take sukan lamirin tsofaffin, wato manufofin tattalin arzikin na Biden. A jiya Laraba, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila da Hamas da su faɗaɗa shirin tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Yana mai cewa ana buƙatar tsagaita buɗe wuta na gaskiya a yayin da aka kwashe makonni 8 ana gwabzawa. Antonio Guterres yana bayani ne ga taron ministocin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da ake ciki, inda ya ce mutanen Gaza na cikin wani mummunan ibtila'in jin kai a gaban idon duniya, kuma bai kamata mu kawar da kai ba. Ya yi marhabin da ɗimbin motocin kayan agaji da man fetur da suka isa Gaza a kudu da arewa a lokacin tsagaita wutar da aka soma a ranar Juma'a. Tun daga wannan lokacin an kuma saki mutane 60 da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma fursunonin Falasɗinawa 180. Amma kuma Guterres ya ce ana buƙatar fiye da haka sosai don magance buƙatun jin kai na mazauna Gaza miliyan 2.200. Ya kuma buƙaci Isra'ila da ta buɗe fiye da mashigar kan iyaka ɗaya kacal da ake da ita a yanzu, kuma ya yi kira ga kamfanoni masu zaman kansu da su sake dawo da ayyukan kasuwanci. Hamas ta kashe mutane kusan 1,200 a Isra'ila a lokacin munanan hare-haren da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da ci gaba da ruwan makaman roka a garuruwan Isra'ila. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce Hamas ta ce adadin Falasɗinawa da suka mutu sakamakon yaƙin ya kai fiye da 15,000, yawancinsu mata da ƙananan yara. A halin da ake ciki kuma, mayaƙan Hamas sun sako wasu ƙarin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a jiya Laraba, rana ta shida kuma ta ƙarshe ta yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna, yayin da masu sasantawa suke ci gaba da ƙoƙarin tsawaita yarjejeniyar da kuma sakin wasu ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su domin musaya da Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila.
Yayin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta kawo ƙarshe a safiyar yau Alhamis, manyan jami'ai daga Qatar da Amurka da Masar da Isra'ila suna taruwa Qatar domin tattauna yadda za a tsawaita yarjejeniyar da kuma tsawon lokacin da za ta ɗauka domin ba da damar yin musayar mutane da aka yi garkuwa da su da kuma fursunoni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke shirin tafiya Isra'ila a yau Alhamis, ya shaidawa manema labarai a Brussels cewa tsawaita yarjejeniyar na nufin cewa ƙarin waɗanda aka yi garkuwa da su za su dawo gida, kuma za a sami ƙarin ayyukan jin kai domin taimakawa Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu a Gaza.
To madalla, an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da cigaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Gamar ƙungiyoyin Arewa, wato CNG a taƙaice, ta yi alwashin mai da hankali kacokan kan shawarar hanyoyin magance kalubalen tsaro da ke addabar yankunan Arewa. Babbar ƙungiyar ta ce nazarinta ya nuna cewa matakar ba a samar da tsaron rayuka da dukiya ba, yankin Arewa ba zai farfado kamar yadda yake a shekarun 1980 ba. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Ba mu rabu da Abdulaziz ba, saboda yanzu haka ma kun ga ofishin Coalition of Northern Group kuka iske mu. Abdulaziz wato ya kasance da ruhin shi da zuciyar shi da gangan jikin shi, ko da yana cikin iyalan shi kwance, to ina tabbatar maka cewa tana tare da Coalition of Northern Groups.
A taron manema labaru don gabatar da wasikar nada jigon gamayyar Abdulaziz Suleiman a matsayin kakakin Majalisar Dattawan Arewa don maye gurbin Hakim Baba Ahmad da ya karɓi mukami a fadar Aso Rock, shugaban gamayyar Jamilu Aliyu Charanchi ya ce sai kowa ya ba da gudumawarsa bisa tsari kafin cimma salama. Jamilu Charanchi ya ce ta ɗaukar 'yan sa kai na buƙatar ƙwarewa wajen bincike don yi wa kowa adalci, wanda shine jigon samun nasara.
To idan muka ɗauki tsaro kaɗai muka tasa shi a gaba, muka ce shi muke so a kawo arewacin Najeriya, ina ganin cewa ƙungiyar bata gaza ba. A wannan yanayi da muka samu kanmu cewa ko kwana 3 ba a wuce ba aka tasa sama mutum 100 aka shiga da su cikin daji a jihar Zamfara. A yanayin da aka shiga ake ɗauka shiga makarantu a arewacin Najeriya, a ɗauki yara 'ya'ya mata a kai su cikin daji a aji. Daga cikin daji za su yi requestin miliyan na kuɗi a ɗauka aje a kai musu domin kuɗin fansa. A yanayi da muka samu kanmu, akwai ƙauyukan da suka koma cewa bandit ke shari'a, bandit ke hukunci. Akwai ƙauyukan da suke ɗora ma haraji, a biya harajin noma, a biya harajin zama ƙauye, a biya harajin girbi, a biya harajin kwashe kayan gona, ka je kai musu leburanci ba tare da sun biya ga kuɗi ba. Ban yi tsammanin cewa idan muka ɗauki wannan abun shi kaɗai ba muka tasa shi gaba cewa muna son mu tabbatar da cewa al'umma arewacin Najeriya sun koma suna bacci a gidajensu da idanunsu biyu a rufe, saboda akwai ƙauyukan da muke da rahoto cewa wasu ma saman itatuwa suke kwana, wasu kuma marici na yi za su bar garuruwan su su dawo cikin birni su kwana, wasu kuma in aka ce maka marici yayi sun shiga ɗimuwa, sun shiga tashin hankali, saboda ba su ma san ya garin zai kai da yayi masu ba.
A nasa sharhin, sabon jami'in labarun ƙungiyar dattawan ta Arewa ƙarƙashin Farfesa Ango Abdullahi, wato Malam Abdulaziz Suleiman, ya ce lalle 'yan Arewa su haɗa kai wajen kawar da bambance-bambance.
Tunda aka zaɓo ka cikin mutum miliyan aka ce kai ne za ka yi, kaga abu ne wanda za ka gode ma Allah. Wannan abu ba sabo ne ba a wajen mu gaskiya. Shi irin gwagwarmaya irin wannan mun gan shi gurin magabata wanda suke yi da waƙa. Misali Abubakar Ladan, waƙa ya ta yi har duk ƙasashen Afirka ma shi ya yi ta nashi. Sadaunan su suka ta gwagwarmaya tsakanin kudu har suka samu aka kafa tun lokacin independence. Bature ce zai tafi, suka ce to ba za ka tafi ba sai mun dan daidaita tsakanin. Suka yi ta yi da har Allah ya sa aka ɗauki rayukansu. Daga nan kuma akwai wanda suka ci gaba dai na ɗaukan salo daban-daban. To ala hakika da su da mu ɗin nan dai, musamman su mu Coalition of Northern Group sun ba daina cewa mu ba, in aka tace za a ga cewa da irin wulakancin da sauran abokan zama suke wa arewacin Najeriya da ɗan arewa yanzu ya yi sauƙi.
Yayin da gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta hada da matasa, ɗalibai da sauran ƙwararru, majalisar dattawa ta yin Arewa ne masu shekaru, kuma asali marigayi dan masanin Kano Maitama Sule ya kafa ta, yadda sauran dattawa irin su Sani Zangon Daura, Paul Unongo kan taimaka don kare muradun yankin da ya fi faɗi da yawan jama'a a Najeriya. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Yanzu agogon mu a nan Washington na cewa ƙarfe 12 da minti 9 na dare. Yanzu kuma ga Murtala da ci gaban labaran duniya kashi na biyu.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a jiya Laraba cewa akwai gagarumin goyon bayan dukkan ɓangarorin siyasa na Amurka ga Ukraine, kuma babu alamun gajiya ga ƙasashen ƙungiyar ƙawance ta NATO na ci gaba da ba da goyon bayan su a daidai lokacin da ƙasar ta shiga hunturu na biyu na yaƙi da Rasha.
A yayin wani taron manema labarai a Brussels a jiya Laraba, Blinken ya ce wasu suna tambayar ko Amurka da sauran ƙawayen NATO za su ci gaba da tsayuwa tare da Ukraine a yayin da muke shiga hunturu na biyu na mamayar Putin. Amma amsar a yau a nan NATO a fili take kuma ba ta da wata tababa. Dole ne mu ci gaba da goyon bayan Ukraine. Tun lokacin da aka fara yaƙin, Amurka ta ba da taimako na kusan dala biliyan 77 ga Ukraine, wanda ya hada da taimakon jin kai na kuɗi da na soji, a cewar Blinken. Ya bayyana cewa ƙawayen Washington na Turai sun ba da sama da dala biliyan 110 don tallafawa Kiev. Turkiya na neman faɗaɗa tasirin ta na tattalin arziki da diplomasiya a tsakiyar Asiya tare da cin karo da Rasha da ke son yin hakan. A cikin wannan watan na Nuwamba ne shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya gana da shugabannin ƙasashen tsakiyar Asiya a taron ƙungiyar ƙasashen Turkiya a birnin Astana na ƙasar Kazakhstan. Erdogan na fatan yin amfani da alakar kabilanci ta Turkiya da yankin mai arzikin makamashi domin ƙara ƙarfin tattalin arziki da diflomasiyya a wani ɓangare na duniya da China da Rasha suka mamaye kawo yanzu. Yunkurin na Erdogan a tsakiyar Asiya wani ƙoƙari ne na rage dogaro da Turkiya ke yi ga Turai a yayin da lokacin dangantaka take ƙara tsami tsakaninta da Tarayyar Turai. Sai dai ƙasar Rasha da ke fama da wato da ke fama da karuwar takunkuman da ƙasashen Turai suka kakaba mata kan mamayar da ta yi wa Ukraine, ita ma tana neman ƙara ƙarfinta a tsakiyar Asiya. Har ila yau Amurka ma tana mai da hankali kan Asiya ta Tsakiya yayin da take ƙoƙarin daƙile yunkurin Moscow da kuma China. Manazarta sun ce waɗannan manufofi za su iya samar da maslaha tsakanin Ankara da Washington.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Al'ummomin ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Najeriya na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin an buɗe kan iyakar ƙasar da Nijar tare da janye takunkumin da aka kakabawa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin da ya wuce, wanda hakan ya sa ƙungiyar ECOWAS ta kakaba ma ƙasar Jamhuriyar Nijar takunkumin kare tattalin arziki. Ga rahoton da wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
Takunkumin tare da rufe bodar ta Nijar dai da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar ya jefa dubban 'yan ƙasashen guda biyu cikin yanayi na takura, tare da ƙara durƙusar da tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Malam Mamman Iro shine sakataren mulki na ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar da ke zaune a Najeriya. Ya ce ya zuwa yanzu fa lamarin tura ta kai bango, a saboda haka ya buƙaci da a samu maslaha.
Su shugabanni na soje ya kamata su duba halin da ƙasa take ciki, su duba al'umma, su duba dukiyoyin al'umma, kuma su dubi Nijar ita ma a matsayin ƙasa, saboda su ba da haɗin kai ga wannan shawarwari, musamman ma ta na ƙungiyar mu ta cikin gida, ita ECOWAS, domin a samu maslaha a cikin lokaci.
To Alhaji Ɗanladi Aliyu shine shugaban ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar mazauna jihar Niger. Ya yi kira ne ga shugaban mulkin soja na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato General Abdurrahman Tchiani, da ya yi wa Allah ya sassauta domin a cimma maslaha.
Mu da muke talakawa tsakanin Nijar da Najeriya mu ta shafa. Shi yasa muke kira shugaban ƙasa na mulkin soja Tchiani ya sassauta, ya kuwa sassauto a zuwa haɗuwa a samu a sasanta.
To lamarin takunkumin dai ya shafi sha'anin ƙananan 'yan kasuwa musamman a arewacin Najeriya. Akan haka ne ma shugaban ƙungiyar 'yan asalin jihar Kebbi da ke zaune a nan jihar Niger, Alhaji Hassan Usman Shiroro, ya ce kawowa yanzu fa jama'a na cikin wani hali, a saboda haka ya kamata a tausaya wa na ƙasa.
Musamman mu mutanen jihar Kebbi, a zahiri mutanen mu ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa suna wahala. Da in an tashi ana zuwa a sayo daga Illela, za a shiga Nijar a sayo wake, a sayo shinkafa da sauransu, a shigo da su. To yanzu nan waɗanda suka sayo ma da yawa motocin suna nan tsaitsaye a layi, a hana a shigo da wannan abu.
To mai sharhi akan lamuran yau da kullum a Najeriya, Alhaji Muhammadu Awaisu Giwa Kuta ya ce wannan hali da aka shiga yana da matuƙar tayar da hankali. A saboda haka ya kamata a dubi ɓangarorin guda biyu, wato ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya.
Abin da ya kamata don a tabbatar cewa an zauna lafiya da juna. Ita Nijar ta san cewar ba ta da uba wanda ya wuce Najeriya. Kuma ita Nijar ta san cewar duk abubuwan da take ganin cewar an musguna mata ko kuma Najeriya ne ta sa ana musguna mata, ba Najeriya government ba ne.
Fata dai gano bakin zaren ta yadda al'ummar ƙasashen guda biyu za su samu sa'ida. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Domin Iyali. Barkamu da ganin wannan Alhamis ta ƙarshe a watan Nuwamba shekara ta 2023. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mu yi sallama da masu ruwa da tsaki da muka gayyato domin nazarin tasirin auren gata da gwamnatin jihar Kano ke gudanarwa, Dr. Khadija Sagir Suleiman, mataimakiyar kwamandan Hizba, ta bayyana yadda ilimi ke taimakawa a cimma nasarar wannan shirin a tattaunawa da wakiliyar Baraka Bashir ta jagoranta, da ta hada da ɗaya daga cikin anguna Miko Ma'azu Umar da ɗaya daga cikin amaren Hawwa'u Sha'ibu Abdulmumin, sai kuma lauya Amina Aliyu Umar, a tattaunawa da wakiliyarmu Baraka Bashir ta jagoranta.
Education ya shigo sosai, saboda ni ƙarƙashin office ina ne ma a yanzu akwai abubuwan da muka fito da shi na orientation ga wayannan amare. Ta hanyar ƙwarai kuwa, ki duba ki ga fejikan mu a Facebook suna nan akan auren gatan nan.
Har bayan ɗaura auren da aka yi.
In kika buɗe ki gani muna koyar da su karatu. Saboda muna koyar da su karatu, muna ba su ilimin addini basic da kuma ilimin zamantakewa aure. Yanzu kwanaki mun je mun yi lacca a Government House, zaki gani a coordination hall, manyan professors ne. Ko haka muka zauna muka yi wa amaran nan lacca akan rayuwa aure a ɓangare da angwaye.
Amaran kaɗai a dinga haɗa da angwaye.
Ai tunda kika ji maza uku suka yi, mace ɗaya ce ta yi. Amma kika cewa an musu gogaggun mutane da suka san yaya ilimin zamantakewar dan adam take da kuma ya aure yake a addini. Kin ga wannan an taimaka wajen ba su ilimi. Saboda haka kenan wannan aure da mai girma Injiniya Abba Kabir yayi ya yaƙi abubuwa da yawa.
Saura na biyar, kin gaya mana huɗu. Bari mu koma kan amarya. Amarya, jarin da aka baki da kuma sadakin ki, idan kika haɗa, wacce irin sana'a zaki? Da kuma fatan ango ba zai rance ba.
Gaskiya baka insha Allah dama ina sana'a su turaren wuta, su humra haka, su mayukan kitso. To an taimake ni akan wannan, da yardar Allah kin ga jari na zai da ƙarfi akai. To alhamdulillah, wannan jari gaskiya mun ji daɗin sa, ba abin da za mu ce sai godiya.
To ango, kai kaɗai ne kuma namiji a cikin nan, a cikin mu. Gashi an ba amaran nan jari. Shin za a yi yunkurin a ƙara musu domin jarin ya ɗan yi gwaɓi-gwaɓi su sami sana'a, kuma ba za a rance ba?
Da insha Allah ta'ala, yan Allah da bayan Allah da ai mutumin da yake zai karɓi kuɗin matarsa to ba sana'a, ko ba ka ba? Amma wannan jari da aka bata, ko da ka zo gobe ka da aka ce an ba 100 na kafin gobe zo, kana zuwa da gudu za ka biya ta abinta, ko ba ka ba? Ba ma a fatan haka insha Allah.
To kai daman kana da mata biyu.
Za a ƙara mata insha Allah.
Wani irin ƙoƙari za ka yi wajen haɗin kan matanka tunda yanzu sun zama su kasan mata ba a raba su da kishi?
Da insha Allah ta'ala za su zauna lafiya.
Wani irin ƙoƙari za ka yi wajen tabbatar da?
Ana kai dai ƙoƙarin insha Allah ta'ala, wanda duk ba zai gagar ba, za a ta'adda Allah ne zai haɗa kansu gaba ɗaya insha Allah.
To amarya, ke kin san kin yi zaman zawarci, kin ga wahalar da kika sha, wani yunkuri zaki na ganin kin yi ibada, kin zauna, kin riƙe yaranki?
Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Allah kuma yi mana jagora, tun da niyya ta dai ibadar Allah, don aure ibada ne, ladabi, biyayya, alhamdulillah, da kwanciyar hankali. To insha Allah, Allah kai mana jagora.
Na ga malama bakin ta yana ta motsi. Malama sai tsuma take, an ce wasu suna da wannan.
A'a, ba haka ba ne, ke gane malama, ai misali shi wannan aure akwai matsala ɗaya da ta damu mutane.
Na ɗauka na biyar ɗin zaki.
Na biyar ɗin shine zan gaya miki. Yanzu ban manta ba, a har conference a lokacin wani basaraken sarki mai ilimi da aka yi a kanan nan akan maganin mace-macen aure.
Ji da ke an yi wannan. To wannan tsarin aure namu ya zo da magani, shine cikon abu na biyar. Tunda yanzu kowa abin da ya dame shi mutu shine yanzu.